Yanzu kuma za mu koyi jimlolin Turanci da ake amfani da su yau da kullum. Na farko, he is still not well. Har yanzu ba shi da lafiya. He is still not well. Har yanzu ba shi da lafiya. Well done, keep it up. Da kyau, ka ci gaba da yi. Well done, keep it up. Da kyau ko ya yi kyau, ka ci gaba da yi. Misali, mutum ya yi abu mai kyau, ana so ka yaba masa, ka ce ya ci gaba da yin wannan abun, za ka iya cewa, "Well done, keep it up." I will call you later. Zan kira ka anjima. I will call you later. Zan kira ka anjima. I did not understand. Ban gane ba. I did not understand. Ban gane ba ko ban fahimta ba. What do you mean? Me kake nufi? What do you mean? Me kake nufi? I am feeling tired today. Ina jin gajiya yau. I am feeling tired today. Ina jin gajiya yau. It is none of your business. Ba damuwarka ba ne. It is none of your business. Ba damuwarka ba ne. Get out of my sight. Bace min da gani. Get out of my sight. Bace min da gani. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye ai mana magana ta WhatsApp. Ga namban mu nan akan screen, ko kuma a duba profile, akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana, banda kira.